ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ai da za ku gane Allah ya ce subhanallazi asra, ba ca ya annabi ya tafi ba, sai ya ce Allah ne ya tafiyar da shi. To me Allah ba zai iya ba? Ko shi ya ce ya tafi ma zai iya zuwan, amma sai Allah ya ce asra bi abdihi, Allah ne ya shirya tafiyar, kuma sai ya buɗe ta da subhanallah, subhanallazi, domin ka nuna abin na Allah ne. Sai jama'ar da suka ƙi yarda, Quraysha suka ce to yanzu dai wannan labarin zaka iya faɗa a cikin jama'a? Annabi ya ce zan iya faɗa. Suka ce to mu je ka faɗa, ka ce an yi tafiya da kai zuwa guri kaza, an yi sama da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da zaka buɗe yanzu da yawa muna yin wannan karatun, sai ka ji wani yayi comment ya ce daga India yake amma yana ganin mu, wani daga China yake yana ganin mu, wani daga kaza, daga duniya ko ina suna ganin muna karatu ta dan wannan dan akwatin haka. To kun ga mu ba za mu yi mamaki ba in an gaya mana Isra'i yanzu. Amma a wancan zamanin da aka yi Isra'i ba wanda ya san za a iya yin wannan tafiyar. A dare ɗaya aka tafi tsakanin Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, wanda sai an yi kwanaki ake zuwa. Daga nan kuma aka tafi aka cilla saman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bakwan ma aka wuce ta. Aka je inda yake jiyo ƙara alƙalami yana rubuta, ƙudura yana rubutu. Suka gana da Allah ya bashi salloli 50, aka yi targe suka dawo 5, aka dawo da safe aka ce an je sama an dawo, an je kaza. Wani ce kai, rena wayan kuma zai wafa. Shi ya ma bar musuluncin kawai, ya za a rena masa hankali.
سبحان الذي أسرى.
Salama ya faɗa, sai suka ce to yanzu dai babban abokinsa mun san shi ma ba zai yarda da wannan ba. Sai aka samu sayyidina Abubakar, kai mutumin kafa ya zo da wani babban lamari. Ya ce menene? Suka ce ya ce wai ajiya da daddare kowa fa ya gan shi gashi ya shiga gida kuma da safe ya fito. Amma wai a cikin wannan daren wai an ɗauke shi baya nan, an tafi an tafi an tafi an je Baitul Maqdis, kuma daga Baitul Maqdis kuma yayi sama. Abubakar ya ce wannan abu ne mai sauƙi. Waye shirya tafiyar? Aka ce Allah ya ce zai ma fiye da haka.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Suka ce daga wannan rana ce aka fara kiransa Siddiq, saboda ya gasgata abin da zuciya ba kowa ce za ta iya karɓar wannan abin ba.
إنه كان عليما قديرا.
Suka ce daga wannan rana ce aka fara kiransa Siddiq, saboda ya gasgata abin da zuciya ba kowa ce za ta iya karɓar wannan abin ba. Amma shi ya ce ya yadda. In dai annabin Allah to me zai ce baka yadda ba? Ya ce ya yadda. To wannan su ne maganganu da aka yi guda huɗu akan yaushe aka fara kiransa Siddiq. To duka dai ma shi Siddiq din ne. Wallazi ja'a bis-siddiqi wa saddaqa bihi.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Sannan laƙabin Abubakar na uku ana kiransa Atiq. Al-Atiq shine muke cewa Atiku da Hausa. Atiku ko? Atiku da Larabci. Atiku min ataka, yantacce. Me yasa ake kira Abubakar Atiq? Shi ma akwai maganganu kusan tara. So da wancan ake wal irabi, kai ko hikaya ce. Tunda hikaya ce sai a bakka da rufa akka kawai. To kun ga ta ɓangaren abin da ya shafi wannan laƙabi da ya shahara da shi, amma sunansa Abdullahi. Sai da Abubakar ana masa laƙaba sun kai guda shida. Bayan Abubakar ana kiransa As-Siddiq. Akwai maganganun tarihi guda biyar akan dalilin da yasa ake kiransa Siddiq. Wasu sun ce tun da ya taso yana yaro ake kiransa Siddiq saboda kawai mai gaskiya ne shi. Wasu ka ce a'a, wannan laƙabi ya fara aiki ne a ranar da ya musulunta, saboda kawai an gaya masa gaskiya ba ja in ja ya yarda. Wasu ka ce a'a, wannan laƙabi ya fara aiki ne a daren Isra'i, domin shi kansa Isra'i jarabawa ya zama. Gaba ɗaya babu technology, babu kimiyya a wannan zamani kowace iri da za a yi tafiya akan wani abu a je a dawo. In yanzu ne da muke da waya rago.
Kuɗin hayata sun ƙare, ka ce a bashi. Wannan ya zo ya ce wallahi mun yi faɗa da matata saboda kuɗin ka za ce bashi. Wannan ya zo ya ce wallahi an yi rigima tsakanin ƙabila kaza ƙabila kaza, amma aka ce je ka zan zo. Wannan ya zo suna matsala, ka ce ina hanya. Wannan ya zo ka ce gani nan tafi. Wannan ya sallama, ka ce ya jira zan fito. To sai a kira ka Abubakar. Karamakallah. Kaga yanzu mu da ake sa wannan Abubakar, ashe duk na aro ne. Duk na aro ne. Sai ka iya ɗauke matsalar jama'a sannan ka cancanci wannan lakabin. Don haka ne ma wani malamin nahawu ya ce duk wanda aka sa masa Abubakar a duniya in ba na farko ba za a yi masa li'irabi ba. Yana ce ja'a Abubakar, ra'aitu Abubakar, marartu bi Abubakar, saboda kai naka ba na asalin ba ne. Amma wancan ne sai a ce ja'a Abubakar, ra'aitu Ababakar, marartu bi Abibakar. Amma Abubakar ba suna ba ne. Abubakar ko laƙabi ne ko alkunya. Sunansa Abdullahi. Wasu malaman tarihi sun ce sunansa Abdul Ka'abati. Kafin zuwa musulunci annabi ya canza masa zuwa Abdullahi. Amma dai wanda ya fi shahara dama can sunansa Abdullahi, tunda dama tun a zamanin jahiliya suna sa Abdullahi, shi yasa mahaifin annabi ma ai sunansa Abdullahi. Da sunansa Abdullahi. To me yasa ake kiransa Abubakar? Bakaru yana nufin raƙumi. Raƙumi ƙaƙƙarfa mai ɗaukan kaya masu nauyi ya tafi kilomita 1000 da su bai huta ba, shi ake kira bakaru. To idan Laraba suka ce maka bakaru, to kana ɗauke matsalolin jama'a. Sai a kamanta ka da wancan raƙumin. Wanda ya zo da larura matata ta haihu, ka ce a bashi rago.